Garin da ake yawan shagali a tsakar dare, sau da yawa ana binne wani abu ne da ba a so safiya ta gani. Da gaske ne ka yarda da wannan?
To ni ai da garin mu haka yake sai in ce na yarda.
Eh.
Amma tun da ni garin mu muna bacci, kaga ba da ko shaidar wani gari in tabbatar da ita a duniya. Ba zan yi shaidar zurba. Eh, haka yake abokin aiki.
Me yasa ganyen da bai bushe ba baya jin tsoron wuta ne?
Ganyen da bai bushe ba ne ya gaya maka ba tsoron wuta ba, shi ma tana kama shi ai ta ƙone.
Eh.
Ai ita wuta masifa ce ba wanda ta bari, Kabiru.
Alhaji Garba, idan murhu ya fara sanyi, da gaske sanwa ta kusa sauka?
To da sanyin murhu da dumin sa ai na masu girki ne.
Eh.
In sun gama girki dole murhu zai huce. Kusa da kaga murhu yayi sanyi, an gama girki amma ci an tafi.
Amma Alhaji Garba, idan manomi ya shuka a cikin guguwa, me ake tsammanin zai girba idan kaka ta yi?
Su guguwa ma ta ina za a ganta ma ba zai a shuka a cikin ta. Ai zan can ka san zuciya ne. Waye ga guguwa ya shuka a cikin ta? Ka gani?
Dan Hausa ya ce inuwar da tafi sanyi ita ce ke ɓoye maciji a cikinta. Ka yarda da wannan?
A to ya shi ya san macijin ai ya san me ke a inuwar da yake. Ni tsakana da maciji ai sanda.
Eh.
To ka ga inuwar da tafi sanyi ai mutane za ka tara sun kori kowa.
Eh.
Ai kan kaga maciji yana bin inuwa mai sanyi ai a rafi ne ko a daji.
To da kake magana, Atiku Abubakar ya ce a sani kare ke kallon kowa.
Kar yake kallon kowa.
Ba wanda zai janye wa takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar ADC.
To akan me zai janye? Akan me zai janye? Shi ne faɗan adawa na biyu a Najeriya. Kuma shi kenan sai ya koma gefe ya zuba wasu ido? Ai rashin kunya ce, in ba rashin kunya ba ma zai kallaci Atiku ya ce da Atiku janye takarar ka bani. Kai ka kawo masa siyasar sa? Atiku dai inda sakamako na siyasa a Najeriya, ai shi ke bin 'yan Najeriya bashi Atiku. Waye bai ci kayansa ba a ƙasar nan?
Ka san tsohon minista Badar ɗan mutanen Jigawa, ana ta yaɗa cewa zai koma jam'iyyar ADC.
Mutumin arziki kenan.
Ya ce ƙarya ne, ba zai gina gida ya koma kwana a bola ba.
To sai ya ma faɗa, in kaga Tinubu ya rabu da Badar ko Badar ya rabu da Tinubu, ai wani ne ya mutu, Kabiru. Ai tsakanin Tinubu da Badar amana ce. Eh, amana ce Ai ba sauke shi, to in ma an sauke shi ai ya gode wa Allah.
Amma aka sauke shi, Alhaji Garba.
Ka je yayi korafi ne? Duk wanda yake ganin ma sauke shi aka ai bai ce da mutane ku taimakon an sauke ni an cuce ni ba. Ai gode wa Allah iko.
Garba Kore ya ce duk wani tsari da wasu ɓata gari za su yi ƙoƙari na jefa nasarar shugaba Tinubu cikin haɗari a karo na biyu. To su sani cewa sun makara kuma sun jefa kansu a cikin makara ƙarara, domin damuna ta riga ta faɗi, rani dole ya kauce. Ko da yake da Garba Kore ya fara da batun haraji.
Da wani masani na ko ce wasu hukumomi sun yi magana akan ɓangaren harajin nan da ake ta magana a kai. To kaga ƙaryar da ake wa talaka, za a ƙwace ma kuɗi a banki, za a yi waye. Duk so ake a raba talaka ma da banki. Wai shi bankin ma sai an masa adawa. To kaga da zance dai ya fito cewa ba wani mutum da zai kai kuɗinsa banki a je a cire masa wani abu a ciki don kawai yana da wani abu a cikin banki. A'a, sai ya cire kuɗi ya je kasuwa ko, Kabiru?
An ce lokaci malami ne, amma me yasa ba kowa ke halartar darasinsa ba?
To shi wannan ai ka san duk malami yana jiran masu zuwa gunsa darasu. Shi kuma malami ba shi ke cewa da mutane ku zo ku yi darasu ba. Kwarewarsa da iyawarsa da sanin an san ya iya ake cewa bari mu je gun malam ya biya mana. Ai shi darasu biyawa ce ko?
To amma me yasa 'yan Najeriya sun ce karatun nan kwata-kwata a bai shi ma ba magana cewa da lam'a ko nan da zuƙu, eh zai sa ba za ku ƙyale shi gaba ɗaya ba a huta?
To mu abin da muke kallo, duk abin da zai zama ci gaba ne a ƙasa, in dai ƙasar zai kawo ci gaba. Kamar yadda ƙasashen duniya suka ci gaba, babu laifi. Amma mu abin daman da bamu yarda da shi ba, mu 'yan siyasa, mu ba ma ƙaunar a cutar da talaka domin talaka ne yake zaɓen mu. Tun da ku aka zaɓe mu aka ce talaka ya ba da ƙuri'arsa, ai bai kamata a zo da wani tsari wanda baya ƙauna ko zai cutar da shi ba, kaga ba za mu ji daɗi ba ko, Kabiru?
Na baba ikon Allah.
To wannan ce to sa aka ji 'yan siyasa muna ta musu, muna ta turka-turka da mutane da mu da gwamnati cewa ba ma son kaza, harajin nan a duba inda cutarwa kan talaka, dan Allah dan Annabi a cire shi. Mu roƙon da muke yi kenan.
Alhaji Garba, Malam Bahaushe ya magana ya ce garin da ake yawan shagali a tsakar dare sau da yawa ana binne wani abu ne da ba a so safiya ta gani. Da gaske ne ka yarda da wannan?
To ni ai da garin mu haka yake sai in ce na yarda.
Eh.
Amma tun da ni garin mu muna bacci, kaga ba da ko shaidar wani gari in tabbatar da ita a duniya. Ba zan yi shaidar zurba. Eh, haka yake abokin aiki.
Batun da nake so ka gane, idan kuna murna cewa kuna aiki ta ƙarƙashin tsakiyar dare domin kai jam'iyyar PDP, to har yanzu akwai sauran aiki yana jiran ku.
Cikin PDP ko?
Ai tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya ce jam'iyyar PDP bata mutu ba, har yanzu da sauran ranta.
Ai ka san ba a raina asali. Ai shi har ya mutu ba zai manta da PDP ba. A nan ya zama shugaban ƙasa, a nan ya zama mataimakin shugaban ƙasa. To kuma irin wannan abubuwa ai kaga tarihi baya bajewa ko? Sannan ka Jonathan, ai ka jaddada ka kuma jaddadawa PDP tana nan, sai dai kuma burbuhinta ne yake nan ba ragowar ta ba.
Alhaji Garba, wanda ya fi kowa tsalle kar ka manta shi ke fara gajiya.
Wanne ya fi kowa tsalle?
Eh.
Shi ke fara gajiya, Kabiru.
Kai ma ka sani.
To ni ina tsalle ne, kwado ne ni? Amma dai tun da kai ka gano wanne ya fi kowa tsalle yake fara gajiya, sai mu ce to mai yawan tsalle ka tsaya ka huta.
Ai na ce ku gaba tsalle-tsalle, har yanzu kuna ruwa. Jam'iyyar PDP za ta gana da Atiku da Peter Obi gabanin zaɓen shekara ta 2027, a cewar wani masani ko maga isa.